أين أبدأ في مديح محمد؟ لا شعر ينصفه ولا الأقلام. من أين أبدأ في مديح محمد؟ لا شعر ينصفه ولا الأقلام. طه يا رسول الله لبيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin yalwan falalansa da ni'imansa, ya ara mana rayuwa da lafiya, ya ba mu ikon saduwa cikin wannan lokaci mai albarka. Yau muna ɗauke da wani bushara ga al'ummar musulmi, musamman wannan lokaci da muke ciki da wannan wata da muke fuskanta na Zulhijja. So da yawa, musamman waɗanda ya kasance zuciyansu tana cika da wani irin nau'i na bege, wani irin nau'i, wani ɓangaren na baƙin ciki na rashin samun dama na ziyartan Makka domin aikin haji, na ziyartan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a Madina. To wannan bushara ce zuwa ga masu jin irin wannan a cikin zuciyansu. Bushara ce da ga wanda ya kasance tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga cikin sahabbai. So tarin lokaci, musamman wanda ya taɓa zuwa, yanda malamai suke faɗa da su kansu wanda suke zuwan, wanda suka taɓa zuwan suke bayyanawa muke gani, kuma suke faɗan hakan, wanda ya je ya ziyarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya yi hajji ko ya yi umara, zaka duk lokaci irin wannan idan ya zagayo, zuciyansa tana ƙunƙuna da wani nau'i na baƙin ciki na rashin samun dama na halartar wannan bagire mai albarka, shine ziyartar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da kuma ziyartar ɗakin Ka'aba. So tarin lokaci haka da makamantan waɗannan. To wannan bushara ne ga waɗanda sukan ji irin hakan a cikin ransu, amma hali na rashin wadata na dukiya, ko kuma a'a rashin hali saboda rashin lafiya, ko kuma a'a wani abu matsala na ijtima'iyya da makamantan haka suka tsare mutum ya zamanto bai da daman zuwa. To ga bushara a gare ku ‘yan uwa musulmi. Hadisi ne daga Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma qal, ya ce kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi ghazwa, fi ghazwatin, wa nahnu raji'una ila al-madinati توجه إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم قائلا: إن بالمدينة أقواما ما سلكتم فجا ولا هبطتم واديا إلا كانوا معكم، شاركوكم الأجر، حبسهم العذر. Wannan hadisi daga Jabir bin Abdullahi dan Abdullahi, Allah ya ƙara musu yarda, ƙala ya ce kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi ghaza, mun kasance tare da Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, a wani yaƙi, fi ghazwatin kenan. Wa nahnu raji'una ila almadinati, Mu kuma muna akan hanyar mu na dawowa zuwa garin Madina. Tawajjaha ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fuskanto mu, ya juyo a gare mu, ƙa'ilan, yana mai cewa: inna bil Madinati aqwaman, lallai a garin Madina akwai waɗansu mutane, akwai waɗansu jama'a, ma salaktum fajjan, ba ku shiga cikin wani, ba ku hau wani kwararo ba na dutse, wala habattum wadiyan, ba ku shiga cikin wani wadi ba, wani gangare ba, illa kanu ma'akum, face suna tare da ku. Bi ma'ana zuciyansu yana tare da ku. Sharakukumul ajra, sun yi tarayya da ku a wajen lada. Habathahumul udhru, uzuri ne ya tare su, su ba su samu zuwa ba, amma duk halin da kuka kasance a cikin wannan yaƙi, to suna tare da ku, zuciyansu yana tare da ku. Fa ayyu insani, to duk wani mutum wanda ya zamanto ya yi niyya na aikata wani ɗa'a daga cikin ayyuka na ɗa'a ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, amma sai wani uzuri ya zamanto cewa ya tsare shi akan yin wannan aiki na ɗa'a ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, to Allah Tabaraka wa Ta'ala zai rubuta maka ladan wannan ɗa'a da kai niyya, wani dalili ya hana ka yin wannan aikin. Wannan shine malamai suke cewa wanda ya niyya na aikin hajji, wanda ya niyya na ziyartar ɗakin Allah, wanda ya niyya na ziyartar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma sai wani hali ya zo manto cewa ya zama dalili na tsare shi akan aikata wannan ɗa'a, bi ma'ana in zuwa hajji ne, saboda mene? Saboda hali na rashin dukiya, a'a, hali na rashin lafiya, a'a, hali wanda ya kasance ba zaman lafiya ba a ijtima'iyya, a society nasu, to wannan mutumin zai kasance ko ma wani irin abu ne dai wanda zai fitar da mutum daga cikin iko da zai iya ya je zuwa ga aikin hajji, zuwa ga ziyartar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to lallai Allah Tabaraka wa Ta'ala zai rubuta maka ladan aikin hajji, kai kuma alhalin kana cikin gidanka, kana anguwanka, cike da ƙoshin lafiya. Ba ma haka ba, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai rubuta maka ladan aikin haji ba tare da wani hidima ba na kuɗi. Sannan saboda mene? Saboda a cikin aikin hajji idan ya zamanto akwai abubuwan da ake, ana yin yanka na hadaya, ana hadaya. Sannan kuma idan ya zamanto mutum cewa ya saba wani abu daga cikin abubuwa na aikin haji, to zai yi mene? Zai yi fidiya. Sannan idan bayan haka a cikin aikin haji kuma akwai wanda zai zamanto cewa hidima ne wanda idan mutum bai samu dama na yanka ba wanda zai yi hadaya, to zai yi mene? Azumi, saboda kafaran wannan hadiyan, sannan ko saboda kafaran wannan taksir ɗin da ya samu a wannan aikin haji nashi. Sannan kai kuma a halin yadda ka kasance, saboda ka riga ka ɗarsa niyya a cikin zuciyanka da soyayya da kuka na bege a cikin zuciyanka na zuwa aikin hajji, to amma sai ya zamanto cewa waɗansu hali ba zai baka dama ba ka je wannan aikin hajji, to Allah Tabaraka wa Ta'ala zai rubuta maka ladan wannan aikin hajji ba tare da yin hidima na wani dirhami ko ɗaya ba, ba tare da kuma yin azumi na wani kafara ba. Haka Allah Tabaraka wa Sannan kuma ya zamanto cewa wajibi a gare ka a cikin waɗansu abubuwa na shari'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai karɓa maka. Saboda mene? Saboda idan mutum ya yi niyyan aikin hajji, amma shi mutum ba wai ya yi niyyan cewa yana da hali, yana da ikon da zai je aikin hajjin ba ne, amma huwa mushtaq, yana mai kukan bege, yana bege a ran shi cewa zai je aikin hajjin nan. Saboda mene? Ba shi da hali, Na nafaka. Sannan kuma wanda za ta ishe shi zuwa mene? Baitullahil haram, ba shi da wannan daman. Shi dai kawai abin da ke tare da shi mushtaqun ne, shi yana begen zuwa, sannan kuma ya yi niyya idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yassara al'amarinsa, ya yawaita dukiyansa, to sannan zai yi wannan aikin haji. To duk wanda ya kasance akan wannan hali, Allah Tabaraka wa ta'ala zai rubuta mai ladan aikin haji. To haka zalika wanda ya yi bege na ƙauna zuwa ga aikin hajji, sannan kuma ya zamanto cewa ba shi da wannan daman, haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai rubuta mai cewa duk idan shekara ta dawo, hanin kukan begen nan yana nan a cikin zuciyanka, amma saboda rashin lafiya, amma saboda rashin wadata na dukiya da waɗansu makamantan haka da za su tsare ka ka kasa zuwa, to Allah Tabaraka wa ta'ala duk shekara sai ya baka, zai baka ladan aikin haji da umara. Ladan aikin haji da umara. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, wanda ya mutu, man mata wa lam yagzu wa lam yuhaddis nafsahu bi gazwin mata ala shurbatin minan nifaq. Wanda ya mutu ya zamanto cewa bai taɓa yin yaƙi ba, bai kuma taɓa ji a cikin yaɗar a ran shi ma cewan shi ɗin zai yi yaƙi ba don ɗaukaka kalman Allah Tabaraka wa ta'ala, to har ya mutu, to ya mutu akan hanya ta da munafunci. To shine nan Sheikh Ahmad Al-Azhari yake cewa, ustazu doktor ne ba, yake cewa to zai ɗauki wannan ya kiyasin akan cewa wanda ya mutu bai yi hajji ba, sannan bai ji a ran shi cewan shi yana da ƙauna, yana da kwaɗayin aikin haji, har ya bai yi wannan ba har ya mutu, to zai mutu yana mene? Yana wanda abin haramta ma rahaman Allah. Zai mutu yana mai taɓewa. Saboda da yawa daga cikin mutane ya zamanto suna da dukiya mai yawa, su mawadata ne, amma ba su taɓa tunani ko da sau ɗaya ba a rayuwansu da su ziyarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba su taɓa ɗarsawa a cikin zuciyansu ba daidai da sau ɗaya akan cewan su je su yi aikin hajji a ɗakin Ka'aba ba su har wannan, to har abada zai zamanto cewa ba su da wani uzuri a gurin Allah. A Hausa da ake cewa Allah ya kira mutum, in dai Allah ya kira mutum, to kiran da Allah zai maka ya baka wadata, ya baka lafiya, ya baka duk wa'innan abubuwan da ba za su hana ka zuwa ba. In ya baka wannan, to Allah ya kira ka. Idan ka ƙi zuwa, to ka ƙi amsa kiran Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa ga sauke farali. Waɗannan ɗin idan suka zamanto cewa sun mutu akan wannan hali nasu na rashin kwaɗayi, na rashin raja'i, na rashin matsawa a rai cewa suna so su je su ziyarci ɗakin Allah, su yi aikin haji, su ziyarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, to cewa lallai su waɗannan ɗin mahrumun, za su zamanto cewa abin haramta ma rahama ne, za su zamanto abin nisanta ga rahama ne. Sannan kuma duk wanda ya zamanto ya yi kwaɗayi, ya yi bege na zuwa ga aikin haji, ya zamanto cewa bai samu dama ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai rubuta mai ladan aikin haji, saboda wancan hadisin da muka ji Jabir bin Abdullahi ya gaya mana. Sannan kuma akwai mutane waɗanda su sun yi hajjin, sun yi hajjin kafin mene? Sun yi hajjin wanda dama ai aikin haji, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, aikin haji idan mutum ya yi na farko ya sauke farali kenan, duk wanda zai yi a baya ya zama mene? Taɗawu'i. To su sun yi aikin hajjin na farko, to amma sai ya zamanto cewa daga baya suna da halin da za su je aikin haji na wadata na dukiya, suna da lafiyan duk abin da ake buƙata na zuwa aikin hajjin suna da shi, amma sun katange kansu, sun tsare kansu, sun hana kansu zuwa aikin wannan hajjin. Saboda mene? Suna juyar da wannan dukiyan aikin hajjin zuwa ga mene?
It'amu ta'am, ciyar da mabukata abinci, kafalatul aitam, ciyar, ɗaukan nauyin marayu, sannan kuma suna ɗaukan nauyi na mataye waɗanda ba su da mazaje, sannan kuma wanda ya zama da kuma miskinai, sannan kuma suna taimakan waɗanda ake bi bashi, suna biyan musu bashi, sannan kuma suna taimakan waɗanda suka kasance a cikin kurkuku wanda laifinsu ba mai abin nan ba ne, suna taimaka musu, suna yadda za a yi su barantar da su haka, su kuɓuta haka. To ya kasance da yawan mutane suna gajiyawa, ba su iya samun dama game da aikin haji, musamman ma a ce kowane shekara akwai, ko da mutum yana da halin da wadata, kowane shekara a ce ya je aiki haji, wani akwai larurar rashin lafiya, wani kuma a'a ga lafiyan amma kuma babu hali na wadata na dukiya da zai je. To ya sai ya kasance cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya ma bayinsa waɗansu ayyuka wanda ladansa idan ka yi wannan aikin, ladan wannan aikin da ka yi, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai baka ladan aikin hajji, zai baka ladan aikin haji. To sai mutum ya takaitu akan, ya jajirce akan waɗannan aiki, sai ya yi, zai zamanto cewa ko da a ce mutum ya yi aikin haji wanda take na farilla, to sai ya kasance yana kwaɗayin komawa amma bai iya ba, to ga waɗansu ayyuka da kuma zai yi, wanda ma kuma bai taɓa zuwan ba, ga kuma aikin da zai yi wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mana. Ya zo a cikin hadisi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, ma cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man salla subha summa jalasa fi musallahu yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shamsu thumma salla rak'atayn kana lahu mithlu ajri hajjatin wa umratin tamma. Duk manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, duk wanda ya yi sallan asubahi, thumma jalasa fi musallahu, sai ya zauna a inda ya yi sallan nan nashi, yadhkurullah, yazkurullah, yana ta ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala, hatta tatlu'a shamsu, har rana ta bullo ta fito, thumma salla raka'ataini, sai ya salla raka'a biyu, kana lahu mithlu ajri hajjatin wa umratin, zai kasance yana da kwatankwacin ladan aikin hajji, yana da kwatankwacin ladan aikin umara ta matin cikakkiya. Ya zo kuma a cikin akhbar salihin, akhbar na salafus salihin, cewa halartan sallan juma'a a kan lokaci yana ya'dilu hajjatan tatawwu', yana daidai da mene? Ladan aikin haji na tatawwu'i, ba na farillan ba. Qala Sa'id bin al-Musayyib, Sa'id dan Musayyib ya ce, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, ya ce, huwa ahabbu ilayya min hajjatin nafilatin. Ya ce shi yin hakan, bi ma'ana zuwa halartan sallan juma'a, ya ce ya fi soyuwa a gare ni akan hajji ta nafila. وقد جعل النبي صلى الله عليه وسلم، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya al-mubakkir ila al-juma'a, wanda yake yin sammako zuwa ga juma'a, kal muhdi hadayan ila baitillahi al-haram, kamar wanda yayi hadaya ne nan a baitullahi al-haram, a ɗakin Ka'aba, a hali na aikin hajji kenan. Ga wanda ya zamanto cewan zuciya, domin zuciya tana samun rauni, tana samun damuwa na rashin saduwa da wanda take so, na rashin saduwa da wanda take so. Domin haka Imam al-Busiri ya ce, fal hubbu ya'taridu ladhati bisaqami, haka to bil alami kai. To idan mutum ya kasance a wannan halin, to ga aiki na wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana, wanda mutum zai ya samu wannan ladan na aikin haji, wannan ladan na umara. Assalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, wa sallu alaihi, Allahumma salli alaihi.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك